Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarin. Sunana Fatima Umar Kasu, wacce kuka fi sani da Mommy Hal. Maciji ne kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin tsananin ɓacin rai, Baffa ya ce, "Sakar min yarinya Ardo ko na watsa maka sandan nan a kanka." Baffa ya faɗa cikin harguwa da karaji. Kasancewar Baffa kowa ya san shi a ruga mutumin kirki ne, san ba ruwansa da shiga harkar wani. Sannan kuma shi ne ke ja musu jam'i. Hakan yasa suke ɗan ganin girma da mutuncinsa. Da haka cikin turo baki da hura hanci Ardo ya saki hannun Fattu wanda ke mata azabar ciwo da daɗi. Yana mai cewa, "Ato, Lamiɗo ne da ya ce mu taho da ku, da haka ya zama dole a yi wa Lamiɗo biyayya." Ya faɗa yana hararar gefensa. Dan ya ji haushin sakin hannu na Fattu mai shegen taushi da daɗin taɓawa da Baffan ya sa ya yi. Fattu kuwa yana sakar mata hannu ta sassarfa ta ƙaraso gurin Baffa ta riƙe shi tana kuka da faɗin, "Wallahi Baffa, ba abin da na aikata, ban kashe Jauro ba." Ta faɗa cikin matsanancin kuka da tsoro, jikinta sai rawa yake yi. Riƙon Baffa ya cikin tausayawa ya ce, "Na sani Fattuna, baki kashe Jauro ba, kuma ba wanda zai kashe ki, Allah na tare da ke, kin ji?" Ya faɗa cikin sigar rarrashi, sannan ya kalli Arɗo ya ce, "Kai Arɗo, ka kiyaye ni, kar ka ƙara ƙoƙarin sake aikata irin wannan dabbacin akan ƴata. Saboda baka da hankali shine zaka rinƙa jin ta ƙasa kamar wata dabba? Jahilin banza, jahilin wofi. Mu je gurin mai garin zan ji idan shi ya sa wannan ɗanyen aikin." Baffa ya faɗa cikin mugun ɓacin rai yana mai riƙe hannun Fattu suka nufi fada. Kai tsaye su Baffa suka nufi gurin Lamiɗo, hannun sauƙe da na Fattu wacce ke tafiya a hankali cikin azabar raɗaɗin da hannunta yake yi. Ga kuma ciwon jiki yayin da Sara da ke mara musu baya. Burin su kawai su ga wani irin hukunci Lamiɗo zai ɗauka akan su Fattu. Cikin zuciyar Arɗo yake fatan ina ma Lamiɗo ya kori su Fattu daga rugar. In ya so su bi su hanyar su yi wa Fattun fyaɗe don su kashe ƙishirwarta da ke cin ransu. Shi kuwa mai gari tun daga nesa ya hango su Fattu, sai gaba ɗaya nutsuwarsa ta bar jikinsa. Wuri ya yi mata da ido yana haɗiyar yawu da lasan leɓe tamkar tsohon maye. Kallonta yake yana jin kamar ya je ya kamo ta ya yi ɗaka da ita. Haba malam, yarinya ta yi bulbul da ita kamar tumatir, lalle yau zan sha shagali. Lamiɗo ya faɗa cikin ransa yana mai kallon Fattu. Baffa kuwa suna ƙarasowa gaban mai gari ya nemi guri ya zauna tare da zaunar da Fattu a kusa da shi, wacce gaba ɗaya a rikice take. Tsoro ne ƙara a fuskarta. Ta yi lukus a jikin baffanta, jikinta sai rawa yake yi. Ta kasa ɗaga kanta kalli kowa sai hawaye kawai da take sharewa. Kowa ya nemi guri ya zauna, masu tsayawa suka tsaya. Da ƙyar Lamiɗo ya sai da kansa ya aro nutsuwa ya a kansa. Tare da ɓata ransa ya kalli Baffa ya ce, "Malam Bukar, kana sanar da irin aikin ‘yarka da take aikatawa a wannan garin?" Lamiɗo ya faɗa cikin kausasa murya. A hankali Baffa ya gyara zama kafin ya ce, "Na ji ana ta waiwai a gari cewa ‘yata ta yi wasu Jauro turan maciji, amma san bai yarda da wannan maganar ba. Don kuwa ‘yata ba mai kashe mutane ba ce, sannan ba maiya ba ce kamar yadda ake faɗa." Baffa ya faɗa cikin ɗaure fuska. Cike da ɓacin rai Lamiɗo ya fara magana. "To wallahi Malam Bukar, ba zan ɗauki wannan abin a garina ba. Yanzu a ce abin nata ya wuce kan kowa sai kan ɗana, sannan kuma ka ce wai baka yarda da zancen ba? Kana nufin na yi mata ƙarya ne? To bari ka ji, dole ne sai na ɗauki mataki mai ƙarfi a kanka da ‘yar taka. Don ka nuna rashin ɗa'a a gaban fada. Bayan kuma kowa ya ga abin da ‘yarka ta yi wa yaronmu. Da haka ba zan yanke hukunci yanzu ba sai zuwa gobe idan yaronmu sun samu lafiya. Saboda haka yanzu za a shiga da ita cikin gida, a nan za ta zauna cikin wancan burkar da ake ajiye masu laifi. Da haka kowa ya watse sai zuwa gobe da la'asar a dawo nan don jin hukuncin da zan yanke." Mai gari yana gama faɗin haka ya jingina da jikin kujerar da yake zaune a kai. Gaba ɗaya mutanen da ke gurin sun yi na'am da wannan hukunci na cewa Fattu ta zauna a gidan mai gari don kar ta gudu. Kuka sosai Fattu ta sanya tana riƙe hannun Baffa. "Wayyo Allah Baffa, ka taimake ni don Allah kar ka bari a kulle ni a ɗakin hukunci. Wallahi ba ni na yi musu haka ba, kuma sun zo ne da nufin keta min haddi. Baffa, ka kalli yadda ya fama min targaɗe na, wallahi ba laifina ba ne." Fattu ta faɗa cikin matsanancin kuka kamar za ta shiɗe. Cikin tashin hankali Baffa ya riƙe hannun Fattu. Ji yake kamar ya fasa ihu. A duniya ba abin da ya tsana irin ya ga Fattu cikin damuwa. "Ki yi haƙuri Fattu, ba abin da zai same ki. Insha Allah, Allah zai saka mana don wannan mugunta ce ake son yi mana, kuma Allah yana bayan mai gaskiya." Yana gama faɗin haka ya juya wurin mai gari ya ce, "Lamiɗo, ina neman alfarma a ban min Fattu mu tafi gida. Za mu dawo da ita zuwa gobe. Dan ba ta da lafiya kuma barinta ita kaɗai akwai matsala." Ya faɗa cikin damuwa da alhinin wannan rashin adalcin da ake ƙoƙarin aiwatar musu.
Cike da mugunta Lamiɗo ya ce, "Kai Bukar, ina ganin girman ka. Kai ka sa in daina gani ka iya bakinka a fada kake. Ka san idan na riga na yanke hukunci ba mai ja da ni. Da haka ka tashi ka bani guri tun kafin raina ya gama ɓaci. Kuma yanzu zan je a je a neman macijin duk inda ya shiga daga nan zuwa safiya." Lamiɗo ya faɗa yana mai kiran wasu matasa ya ce su shigar da Fattu cikin bukkar. Kuka Fattu ke tana faɗin, "Wayyo baffana, wayyo Allah ka taimaka min za su tafi da ni. Wayyo baffana, kar ka bari su neme su nemo shi za su kashe shi." Amma ka suka tura ƙeyarta suka tafi da ita cikin hukunci. Ɗakin hukunci, Baffa yana ji yana gani. Hawaye masu zafi suka sulalo daga idon bawan Allah. Zuciyarsa kamar ta faso ƙirjinsa yake ji. Ashe ma ƙoƙarin keta mata haddin ƴa aka yi, amma rashin imani da adalci aka ɗora mata sharri ba komai Allah zai saka musu. Juyawa ya nufi gida ransa a matuƙar jagule. Yanzu idan wani abu ya sami yarinyar fa, idan wasu ƙara yunƙurin cutar da yarinyar fa, ya Allah ka kare min yarinyar nan. Allah ka duba matsalolin da ke kanta da wanda suke shirin samunta. Ya Allah ka sauƙaƙa mata ƙalubalen da ke gabanta. Haka ita mata addu'a har ya ƙarasa gida. Kwata-kwata hankalinsa baya jikinsa. Yana shiga gidan Gwaggo Hansai ta sanya dariya cike da mugunta. Har da riƙe ciki tana nuna Baffa da hannu. Wallahi malam, gara ka cire wannan yarinyar daga zuciyarka. In ba haka ba kana tsaye za ka yanke jiki ka faɗi ka mutu. Ba ruwana, ba da asara. Ai wallahi ban so Lamiɗo ya ƙyale ta wai har sai gobe ba. Da ya sani ya sa an yanke mata kai yau yau ɗin nan. Da mun huta da nauyinta a kanmu. Ta faɗa tana turo wani baƙin ɗan kwalinta mai shegen datti zuwa gaban goshinta. Kallon da kawai Baffa ya yi cikin zuciyarsa yake kisima. Irin saɓa gwaggo da zai yi dan yau zai nuna mata matsayin Fatta a zuciyarsa. Sai da yana nunƙurwa da nufin maida mata martani kawai ji bakinsa ya masa nauyi. Wani irin shayinta da tsoro ya mamaye zuciyarsa. Kai kawai girgiza ya wuce ɗakinsa. Wato ita ma gidan mai garin ta je kenan. Ba komai, akwai Allah. Fattu kuwa tunda aka tura ta cikin ɗakin nan banda kuka ba abin da take yi. Ita damuwar ta ma yanzu bai wuce na rashin ganin macijinta ba. Duk wani abin da ke faruwa bai zo ba. Anya ko lafiya ko dai wani abu ya same shi ne. Ya Allah ka kare wannan bawa naka, ka bashi kariya daga sharrin mugayen mutane. Shi kuwa maciji a daidai wannan lokacin yana gidan Fattu yana neman ta bai ganta ba. Ya yi ta zagaye ɗakinta amma ba ta nan. Tun lokacin da ta yi masa karatun nan da ya fita ya je can jeji ya kwanta. San ba jin daɗin jikinsa sosai yake jin ciwo ta ko'ina a jikinsa. Sai da lokaci ya ja sannan ya nufi gidan Fattu. A hankali yake tafiya cikin ciyawa da jikin katanga har ya ƙarasa gidan Fattu. Ko da ya je ya ga bata nan sai ya ta zagaye ɗakin yana neman ta. Amma bata nan. Kwanciya ya akan ɗaurin kayan ta yayi lamo kamar ya mutu. Sai dai hawaye ne ke zuba cikin idanunsa. Can kuwa gidan mai gari da misalin ƙarfe 7 na dare. Sosai hadari ya haɗu a garin don haka kowa ya shige cikin gida don gudun zubowar ruwa. Da a kowane lokaci yana iya sauka. Daidai wannan lokacin kuma Fatima da ƙunƙune cikin ɗakin hukunci sai kuka take yi. Zuciyarta ta yi mata ƙunci ga yunwa da ke addabarta. Rabanta da abinci tun madarar da Baffa ya bata da safe. Ga kuma hannunta sai zuge ke mata. A hankali ta ji ana turo ƙofar ɗakin hukuncin. Da alama shigowa za a yi ga duhu a ɗakin. Zabura ta yi cikin sauri ta miƙe tsaye jikinta na karkarwa. Kai dai a ce su tsoro ne suka dawo. Wayyo Allah na. Ta faɗa tana dafe ƙirjinta zuciyarta kamar za ta fito don tsoro da firgici. Cikin rawar murya ta ce, "Waye?" A hankali cikin murya mai kama da raɗa ya ce, "Ke kwantar da hankalinki, ni ne nan Lamiɗo." Ya faɗa yana mai haska torchlight ɗinsa. Cikin zubar da hawaye ta ce, "Don Allah Lamiɗo ka fitar da ni daga wurin nan, wallahi ban aikata komai ba, ban na kashe Jauro ba." Ta faɗa cikin kuka, "Kin ga ki nutsu Jauro bai mutu ba yana raye. Kuma idan kika bani haɗin kai muka yi komai cikin sirri to zan ƙyale ki tafi gida abinki." Lamiɗo ya faɗa yana matsowa gare ta. Ja ta yi da baya cikin sauri ta ce, "Me kake so na yi maka? Don Allah ka ƙyale ni na tafi gida an fara ruwa." Ta faɗa cikin kuka don ta gano manufarsa. Irin ta Jauro ce wato faɗe yake son yi mata. Matsawa Lamiɗo ya tare da riƙo hannunta yana mai cewa, "Ayya Fattu, yarinya mai kyau da kyan jiki. Ki yarda da ni mana, duka duka minti nawa ne? Ba da yawa zan yi ba kin ji, ki taimaka min." Ya faɗa yana mai janyo ta jikinsa sosai. "Wayyo Allah na Baffa, ka zo ka taimake ni don Allah. Lamiɗo ka yi haƙuri, wallahi ba kyau, ka ji tsoron Allah ka tausaya min na roƙe ka." Fattu ta faɗa cikin rawar jiki da matsanancin kuka, tana mai tura shi daga jikinta. Banda warin tsufa ba abin da yake yi. "Ke don ubanki tsaya ko sai na miki ta ƙarfi ne. Shege yarinya haka za mu zuba miki ido muna kallon kin cika. Ki yi tunjim da ke amma ba mai mamaki. Ki tsaya don ubanki." Lamiɗo ya faɗa yana mai ɗauke Fattu da wani gigitaccen mari wanda sai da ji da ganin ta suka tsaya na wucin gadi.
Kusan minti 2 kafin ƙwaƙwalwarta ta dawo aiki. Kuka ta sake fashewa da shi mai tsananin gaske lokacin da Lamiɗin ya kai ta ƙasa. Yana ƙoƙarin dake ƙarfi ciciyar rigar da ke jikinta, wacce jiƙaƙƙiyar ƙasar nan ta gama bushewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na babba. Wayyo mai taimako na, kana ina? Ka zo gare ni, ina buƙatar taimakonka. Ah, Fati ta ƙwalla wani irin ƙara mai ƙarfi lokacin da Lamiɗo hannun mai garin na yawo a jikinta. Tana mai buge masa hannunsa da kan jikinta. Daga hannun mai gari ya cikin fushi ya sake ɗauke Fatu da wani gigitaccen mari. Don ya fuskanci tana ƙoƙarin kawo masa cikas akan ƙudurinsa. Shi kuwa ya rantse yau ba zai bar wannan damar ta wuce shi ba. Don ubanki tsaya na yi. Na yi abin da ke gabana, wallahi yau ko ubanki ne Bukar zai zo gurin nan bai isa ya hana ni aiwatar da ƙudurina a kanki ba. Mai gari ya faɗa yana ƙara ƙoƙarin mai da hannunsa gurin da ke ɗole masa ida wato. Sai dai kafin hannunsa ya sauka ga inda yake nufin sai kawai ya ji wata irin shaƙa da tun da yake a rayuwarsa bai taɓa tsinta kansa a cikin irin makanancin wannan shaƙa a duniya ba. Ta ko ina ya ji shi a ɗaɗɗawa tamtam kamar ƙullin buhun goro. Cikin azaba da fusgar magana mai gari ya ce, "Wayyo Allah nuna, na shiga uku, wayyo zan mutu." Ya faɗa idanuwansa a zazzare tamkar za su fito tsabar azaba. Cikin hanzari Fattun wacce idanuwan take rufe, ta riga ta gama fitar da rai. Ba mai cetonsa sakamakon ruwan saman da ake zuga kamar da bakin ƙwarya. Ba zato ba tsammani ta jiyo ihun mai gari lokacin da maciji ya yi sama da shi ya cilla shi can gefe guda. Bayan tabbatar da cewa mai gari ya suma, jiya kake ƙas ƙas hannu da ƙafan mai gari na ɓangaren dama sun karye. Da sauri Fatu ta kalli inda aka yi jifa da mai gari don tabbatar da cewa shi ɗin ne ko kuma yaya. Ai kuwa cikin wani irin farin ciki da murna ta yunƙura da ƙyar. Ta zauna tana kuka da dariya sai kuma ta tafi gare shi. Cikin rarrafe tana zuwa inda macijin ke tsaye yana huci. Ya ƙura mai gari ido da alama yana son ganin mai gari ko zai yi wani motsi ne ya je ya ƙarasa shi. Duba da yadda yake ta uban huci ya kafe mai garin da ido. Fatu na zuwa ta wani ƙaƙume macijin ta ƙanƙame shi tana kuka kamar ranta zai fita. Kukanta na dalili biyu ne, dalili na farko shine ganin macijin na nan a raye ba mutuwa yayi ba, kuma masu neman shi ba su gan shi ba. Na biyu kuma yadda ya zo ya kawo mata ɗauki a daidai lokacin da ta fidda rai da cewa ina ka shiga mai taimako na, na shiga damuwa na rashin ganin ka. Na ji tsoron kun sun kama ka sun kashe, da Allah ka ƙara yin nesa da ni na tsawon lokaci irin haka. Kalle da suke son, ban san me na tsare musu ba, kowa nufin sa ya cutar da ni. Kai kaɗai ke so na sai baffa na, ba na son na rasa ɗaya daga cikin ku. Ku ne rayuwata, farin cikina da jin daɗi na. Mai taimako na, ina son ka cikin zuciyata. Ba ruwana da kasancewarka wata halitta ta daban. Na ka fiye min halitta irin ta sau dubu. Duk cikin kuka Fati ke faɗin waɗannan maganganu. Yadda ke ƙanƙame da macijin kamar za ta mai da shi cikinta. A hankali macijin nan ke sauke wani irin numfashi kamar yana hurawa Fati iska mai sanyi. Da alama da rarrashinta yake yi. Da yadda yake huro iskar yana wani rufe ido da buɗewa shine zai fahimtar da kai cewa rarrashi ne. Jara jikinsa ya daga raƙumar da Fati ta yi masa ya zagaye. Amma sam bai matse ta ba sannan ya shigo da kanshi yana kallon fuskarta. Yadda hawaye face-face kan fuskar Fatu. Kallon kallo ake tsakanin Fatu da macijin nan. Kallo yake mata irin na tausayawa. Hakika abin mamaki ne sosai idan kaga yadda ya wani mararrace fuska yana ƙifta idanuwansa. Tare da ɗan matso da kansa saitin fuskarta. Sai kuma ya kwantar da kan nashi saitin da hawayenta ke tsiyaya ta ɓangaren dama. Sannan ya ɓangaren hagun ma haka. Dariya mai haɗe da kuka Fatu take yi cike da tsantsan ƙaunar wannan halitta. Hannu ta sanya ta share hawayen da ƙara zubo mata ce. Na daina kukan tunda baka so ba zan ƙara ba. Ta faɗa tana mai ƙara share idanuwanta. Sai dai wasu hawayen na ƙara zubowa. Dare jikinsa yana mai hawa kan wuyanta zuwa kanta. Sai ya laƙo da kansa ta saman kanta. Don ta ƙaro da nufin kallonsa sai ya silale ya koma wuyanta ya ɓoye kansa a bayanta. Dariya Fatu ke cikin farin ciki da ganin cewa wai wasa yake mata. Don ta samu nutsuwa ta daina kukan. Da haka lokaci ɗaya ɓoye abanta ce. Juya macijin ya yana kallonta sai kuma ya ɗaura kansa daidai saitin zuciyarta. Ya yi lamo tare da rufe idanuwansa. A hankali ta sanya hannu tana shafa jikinsa mai matuƙar santsi da laushi. Kusan minti 5 suna haka yayin da ake ta faman zuƙa ruwan sama. Can gefe kuma mai gari ne shame-shame a kwance baya motsi. Kallon mai gari Fatu ta yi sai ta ji tsoro ya cika zuciyarta. Ko dai shi ma mutuwa yayi. Don tana manta, ta ma manta da batunsa a ɗakin sam. Idan kuma ya farka ya ƙara dawo mata fa. Gara fa su gudu daga ɗakin nan tun kafin jama'a su ankare da su. Cikin muryar tsoro ta ce, mai taimako ya kamata mu gudu gida kar ya farka ko wani ya zo ya gan mu da shi a haka. Ta faɗa tana kallon macijin da ke kwance a kan ƙirjinta da alama kuma yana jin daɗin kasancewarsa a haka. A hankali ɗago kansa tare da sulalewa ƙasa ya hanyar ƙofar fita daga bukkar.
Wacce mai gari ya batta a buɗe. Bin sa Fattu da sauri har ta fita, sai kuma ta dawo ta ɗauke torchlight ɗin nan ta mai gari. Nan ta garin yayi baƙi ƙirin kuma har lokacin ruwa ake yi. Suna fita Fattu ta kama sauri sauri, gudu gudu tana tafi tana haska torchlight ɗin nan. Yayin da mai taimako ke biye da ita cikin salon nashi gudun. Sai suna tafi yana zagaye ta don ba ta kariya ta kowace kusurwa. Suna gida kai tsaye Fattu ɗakin Baffa ta nufa, tana zuwa ta shiga ɗakin a hankali. Tana haska torchlight ɗin hannunta. Allah sarki, Baffa yana kan sallaya ya ɗaga hannunsa sama yana ta addu'a. Juyawa idan ganin hasken da ake haskowa. Waye a nan? Ya faɗa yana kunna tashi torchlight ɗin. Ai da sauri ya miƙe tsaye kan Fattu yana mai cewa, Fattu, ke ce? Alhamdulillah. Fattu na ba abin da ya same ki, ina mai garin? Waye ya fito da ke? Baffa ya jero mata waɗannan tambayoyin lokaci guda yana mai shafa kanta cikin farin ciki. A hankali Fattu ta kalli gefenta inda macijin nan ke nannaɗe. Ya fasa kansa yana kallon Baffa. Ta ce, Baffa, wannan ne ya taimake ni kuma shine macijin da ya hukunta su Jauro. Ta faɗa tana haska macijin da torchlight. Da sai Baffa ya ja baya yana faɗin, Subhanallah Fattu, wannan ai maciji ne. Me haɗin ki da shi? Matsalar gare shi, maza kar ya cutar da ke. Baffa ya faɗa cikin tsoro yana mika min hannun Fattu. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane